Sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. A ranar 18 ga watan Fabrairu ne dai al'ummar Najeriya ke gudanar da zaɓen gwamnoni 28 da kuma 'yan majalisar dokoki na faɗin ƙasar. Kano ce da jiha ta biyu a yawan masu rijistar zaɓe a Najeriya. Alƙaluman hukumar zaɓen ƙasar sun nuna cewa tana da masu rijistar zaɓe miliyan 5,921,370. Akwai 'yan takarar kujerun gwamnan jihar Kano guda 17 a zaɓe mai zuwa. Akwai 'yan takarar wannan kujera ta gwamna guda 17 wanda ake yin sa a lokaci ɗaya da na 'yan majalisar dokoki. Jihar take da yawan ƙananan hukumomi guda 44. A halin yanzu dai ana cigaba da tattara sakamakon zaɓen a mazaɓu da dama, wanda har yanzu akwai mazaɓun da ba a kammala yin zaɓen ba sakamakon rashin kayayyakin aikin zaɓen da wuri.